To fa, Fela ya yi hatsari a mota bayan da budurwarsa ta rabu da shi. 'Yar guda ɗaya tana miƙa godiya ga FMK. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke trending na wannan shahararren ɗan kudancin Najeriya, wato Fela, inda dai ya ce zai kashe kansa bisa budurwarsa bayan da ta rabu da shi, inda dai ya je ɗauko motarsa ƙirar Mercedes, inda ya hau kan titi ya dinga uwar gudu har ta kai ta kawo ya yi damage ɗin gaban motar gaba ɗaya, inda dai daga ƙarshe dai har ta kai ta kawo an kai shi asibiti. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Hi. You're not. Are you crazy? Is that it? Yeah.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine 'yar guda ɗaya tana miƙa godiya ga FMK bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending na 'yar guda ɗaya tare da Idris Mai Wushirya, inda suka fito suke miƙa godiyarsu ga FMK da kuma Shafawa, haɗa kuma da Hafsat Idris, Inda dai suka miƙa godiyarsu bayan tarbar da aka musu, inda suka ce wa'anda suke cewa sun je maula, to ai maula ma samun waje ne, har ma mutum ya je, in mutum ya isa ya je wajen Shafawali ya gani in ma za a kula shi. Ba kaɗai Shafawali ba, har da FMK, domin FMK fa ta riga da ta sallami 'yar guda ɗaya. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gani idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Yawa.
Me ka sako cokali biyu da Allah ba ni zan ci da kaina.
Kumar uba, cokali kika wallahi mun kan gado? Wannan fa ni wa ya aike ni? Wata ta caka mijinta wuka, wata ta shaƙe shi, wata sabule shi da ruwan zafi. Haƙuri in je ta yi min fate-fate da gwauro, ban ga dalili ba. Ke kafa ko da yake kafin ki ci, zo ki gaida Siri.
Sidi, Sidi, kwana biyu na daina ganin ka.
An raba shi da ke.
Sidi.
Ihim.
Halar raba ni an kai da kayya. Dan na san da Sidi akwai 'yan bakin ciki, 'yan hasada. Tun da mun yi gaba.
To dai tare ya ci da Siri an kai ta ƙarshe.
Tarayya ta da Sidi tun da mun yi gaba.
Ya zama yanzu shi kenan ya zama yanzu Sidi baya ma zama a garin.
Kuma An shiga tsakaninmu da ku. La wa'anga ka 'yan hasada ne.
Amma fa ni jiya ko jiya sai da na karɓa. Taɓa zuwa gurin Sidi na tawo haka ba. Ai ƙarin in yi da hujja. Dan haka tana nan zuwa wallahi kuma. Da beddan ki ma ai shine sai zai kawo nan motocin da za a yi convoy a Talk Live.
Allah ka.
Ba gudu muke ba. Duk wanda ya fasa yi na Allah ya wulaƙanta iyayensa. Sai da kai saƙon yar guda ko? Yar guda ta Kaduna dan garan garan gara gangan. Haka haka ku mutu. Kaga mu dai talauci bai dame mu ba, ci da sha, sutura, komai muna da shi. Daidai yadda Ubangiji ya raba ya ba kowa yadda ya bashi rabansa. Kina talauci ne? Biki san shi. Ga fara cire wannan rigar. Sako daga bakin ya
Wata kalar bura uba ce, ba za ka bani in ma FSC godiya ba.
Ba MS take ba, MK, kin ɓuya a bayan FMK.
MM. MMK.
Duniya ce.
Duniya ce.
Ya Allah.
Zan maki godiya, ga yar guda za ta miki godiya. Na gode da
Jiya kai jiya mun baza capacity a gurin bikin nan, dole na san a satunan yan bariki akai na ku kare zagi, ku tsine mun, ku tsine wa iyayena, su sun riga mu gidan gaskiya. Ku tsaya a iya kaina dan tsinewa kuma ba yadda za ta yi mun. Billahi allazi wa ramani, ku bar ganin in naje Saudiya kuna ganin ina bin yi wa ina bidiyoyin burji nake doka in tafi in shiga ta anjum, in sauka in shiga harami. Sai an yi sallah asuba, an yi addu'o'i, alfijir ya fito, muna roƙon Allah. Ƙarshen zuwa naku a gaban Allah, a gaban indararen nan, a gaban Allah, gari alfijir yana ketowa haka na zauna, gani ga mahaifiyata ta neman addu'a. Wallahi sai kun jira, sai kun jira. To gashi nan FMK duniya ce. Jiya da kanta, wallahi da kanta ta taso, saboda jiya an yi bambanci, dole kuma sai da bambanci. Ba zai ba mata sun zo su sako wa'annan sarakunan a zo a haɗe su da azas ko yar guda ma ta dambasa ta wajen kilo 80 haka muka shiga da ita. Wallahi in gaya muku, da kanta da FMK kawai tasowa ta yi, ta zo gurin yar guda ɗaya tana bidiyo, tana mata bidiyo. Cikin bidiyon nan kawai sai ta yi mata, "Na yi miki alƙawarin kaya set 10, set 10 fa a kamfani na FMK." Me za mu ce da Allah sai godiya. Yarinya ce dai ta ɗaukaka wallahi, sai dai ku mutu, wallahi sai dai ku mutu. Yarinya ta san inda ta dosa, kuma haka nake ni, jini na ne a jikina, duk wanda ya rabe ni sai ya ga alkhairi. Mu ba mu da jinin tsiya, ni ne kadai zakka a gidanmu, dukkan su nitsatsu ne. Ni ma zakattawa abin da yasa na zo haka, saboda akwai inda suke neman ko ciwo ƴan uwana mutunci, ko kuma siwa yayyena, ko siwa abokaina, ni kuma in yi musu abin. Ba dan bidiyon FMK ba ne da kun sha zagi. Dora yabo.
Na gode, na gode. Allah Ubangiji ya biya ki, Allah ya ƙara ɗaukaka ki, Allah ka sa ki haka. Allah ka kai wa gala da taki har kabarinki.
Na gode.
Allah ka ƙara ɗaukaka shagon.
Yarinya tana fa ɗaukar fa dialogue fa.
Allah.
Dialogue fa sauka fa ike, sai dai ku mutu. Wannan sako ne daga FMK. Yawwa. Ta.
Saƙo ga uwar amarya, uwar amarya, na gode, na gode da abubuwan da kin ke ga mata kanas ga lalle na yi miki.
Na gode. Sai da ta yi lalle fa sannan ta tafi gurin bikin nan. Aka buga mata ojoju. Juya musu bayan. Kun gani? Aka buga mata ojuju da saboda bikin nan. Duk wanda ya zage ni sai na ci tsinin gindin uwarsa, ko ta comment din ne wallahi sai na aika mata shi, saboda ba zan yadda ba. Ku bakin ciki in dai abu ba da ku ya faru ba. Ni bikin yan Kannywood wannan kai kai kaza da ba a gayyace ku ba, babana babata kun zo. Abinci ne ko da yake gaskiya dama fa dole su yi magana an ta Hafsa.
An yi abincin biki kula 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 kula, sun ga ana ta shiga da abinci iri iri. Wallahi ban taɓa cin wata taliya ba 'yar China da ake cinta da kwata sai jiya. Wai si ne wai to sun riga sun ga an shiga da wannan kan abincin, kuma suka ga irin gurin duk kosassu ne da wayayyu, ba a talauci a cikin lamarin, suka tabbatar da dole sai ai ban da abinci. Wala ta ina wata fa da baba suka tawo ki matsona, wallahi wata da baba suka tawo har da jakarsu irin ɗibarikan nan.
Wasu da mata suka wuce da
irin wannan jikar ballaga za a hanya, wannan jakar ballaga za a hanya, ita suka zo don su ci abinci. To abu ne aka yi shi a tsare iyamu sabga ce tamu tamu itamu itamu mu masu kuɗi. Yar guda ɗaya ma gwal jiya ta saka, sai dai ku mutu ku je ku ga bidiyoyi. Ai ai bidiyo, a'a, bakin ciki ne zai kashe ku. Kuma wallahi yar guda ɗaya ko alfarmar Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan yar, wannan mata sai ta ba ku mamaki, wallahi sai ta ba ku shi. Daga na nesan da kuke turo da haudin zuwa na kusan, duk gutsun uwar babanku. Allah Ubangiji ya kai mu bikin Ramlat da Shatu take manta sunanta nake, Allah ya kai mu. Amma fa an yi biki a tsari, an yi biki na class, a rasa gane uwa amarya, a rasa gane amarya. Zamani. Yar guda jiya yama ta shiga, ita ma sai ta shiga cikin yama, tabbaza capacity a cikin Sajiya Shafawali su FMK. Mai kuɗi ba shi da matsala idan ba da kanta FMK shekaran jiya a gurin kamu, in ba da kanta ta yi min haka ta ce in zo ba, Allah ya tsina. Gurin da ba wanda ya isa ya shiga daga su Aisha Umaira sai uwa amarya sai su waye wani inda ko kaga na bidiyo na rubuta duniyar gwalagwalai. Wallahi ta kira ni kuma na je muka zauna muka yi aka tsugunna tsugunna na gaggashe su. Wai wannan tsugunnan ma da na yi, wai kun ce mola ce, to dan tsinin gindin uwar mola ta biya, tun da gashi nan na buɗe, gashi nan kai na sa data. Da so kuka in rasa abin bakin zagin ku, ai ni da in rasa bakin zagin ku, na rantse da tsarkin mulkin Allah, ƙara da me zan kwatanta? Wallahi ƙara abin na yar guda ɗaya. Wai wai wai, to naira miliyan 1 ba kafin ma a wannan zo gurin, wai matsoke, wai sun ce wai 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 saboda wai jiya wai sun ga Shafawali za ta yi bidiyo da ke taya haka tarin gumoki, kuma sannan ni kuma mun tsaya an yi bidiyoyi an sassaka. Wai shi da suke fito suke ta wannan iskancin, suke ta wannan jahilcin, wai suna ce wannan, wai suna cewa wai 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 maula ake ke bari ki ga ba za a fara bidiyon nan ba ma sai na ɗauko miki ambulance, sa ambulance, sa su ganki sa tirikwata. Mu za ku zo ku yi wa iskanci, wai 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 maula. To na rantse da tsarkin To.
Mola. Wanda ya ansa suna ne kamola, ku ku je ku gane ta, ba ku da rabon ganin ta, don ko lahira mai rabo ka ganin shi.
Na gode, wanda ya fika shekaru ya fika komai a duniya.
Balle duniya. Wala ba ku taɓa ganin Shafawali.
Ta ajiye muku point.
Ko yanzu sai ku mutu da baƙin
Kuma sannan dakata man gaya musu wani abu, tsaya kuma ku gani. Maula dai ai in ce dai duk yanda na kai maula ta ajiya nan ba za a ce za a ɗauki kuɗi ko a yi min transfer a cikin wannan uban taron, kuma su ne manyan taro ba ko? To na rantse da Allah, tun ran da na fito daga gidan yari, washe gari na fito na fara wannan kururuwar ta an ɗaura min, an ɗiba min jini, gashi nan har gurin bai har yanzu yana yayi baki, gashi nan kuna gani yayi gudaji gudaji, ban san me matsalar gurin ba. Idan ba ita ta kira ni ina sama a daidai sau ta ce min in tura mata account ɗina ta sa min wani abu ba, Allah ya tsina. Ina tura mata ta tura miliyan 1, ta ce min kuma idan Allah ya tana wani aiki, amma duk sanda ta yi ɗan less busy za ta kira ni, za mu yi wata magana. Kun ga kuwa na fi ƙarfin wannan ku ce wai ni maula na je yi. Maula ce ta biya buƙata ko kada kusan gidan kuke so in zo in yi muku bara ku yan mun tsinannu, tsine musu.
Tsinannu da baku aje komi ba.
Ce ne musu la'anannu fantararru.
La'anannu.
Wa'inda kuka bar gidajen iyayenku.
Wa'anda kuka kare waje ba ku aje komi ba sai gulma wani, wani bai damu da ku ba, kun damu da shi. Dan ni ga ni ma na hasan naira 5 da dumin wani.
Na gode.
Ko ya san zauna kuna labari.
Wanda ya fika shekaru ai ya fika komai. To.
Wai wani Shafawali ko an je mola, ku ku je ku yi mola wurin ta.
To tsinannu matsiyata.
A abun ga zuwa ma wurin mutum wuri ne.
To ni billahi lazi tun lokacin da nake cikin wannan kisa kisan, ga lokacin EFCC da aka yi min wannan tarar ba kuɗi, lamari duk sun jajja baya, ga Facebook ɗina ya lalace, bare kuma YouTube. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, in na mun taɓa following ɗin juna da ita, Allah ya tsina ka tara, ko kuma ga receipt nan na sa muku ku gani, ku mutu. Kenan yanzu na gaya muku jiya abin da aka yi min a gurin bikin nan sai ku yi bakin ciki. To jiya sai da FMK ta haɗa wannan baiwar Allah akwati guda ta kaya, yanzu aka zuwa za a yi a karɓo. A jininmu ne. To wai tsaya tukunna, wai kai shi wanda wai ya fika, wai idan baka nuna masa ya fika, kai kanka tsinanne. Idan ka san wani ya fika, kai ka san ka fi wani, so kake a fito da darajar ka, baka so ka ji okay, saboda ku sai dai ku gani ta sikirin ko. Sannan kuma yan ƙarshen katanga kuma har gobe zan fasa muku ba. Ashe wai an tafsa wai sit sit ta yi Table nawa ne? Table nawa? Mu muna table 10 ko? Har da akwai 'yan table 100. Na ce cap ijan kuna cikin jarrabawa.
Masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanunsu. Kun ga dai yadda Fela, shahararren ɗan kudancin Najeriya, ya yi hatsari a mota bayan da budurwarsa ta rabu da shi, inda dai yake ikirarin zai kashe kanshi bayan da dai suka rabu, inda yake cewa ya riga da ya ba da rabin rayuwarsa a kanta, amma kuma sai gashi ta zo ta juya masa baya, inda ya ɗauki sabuwar motarsa ƙirar Mercedes-Benz, inda dai ya tafi da ita, inda ya hau babban titi, inda ya dinga tsula gudu har ta kai ta kawo ya je damage ba kaɗai motar ba har da shi kanshi, inda a gurguje dai aka ɗauke shi aka garzaya da shi asibiti, inda dai aka hango wani faifan bidiyo ya farfaɗo. Sannan kun ga yadda 'yar guda ɗaya ta miƙa saƙon godiyarta ga FMK, Shafawali da kuma Hafsat Idris bisa ƙoƙarin da suka musu bayan da suka je wajen wannan biki da aka gudanar na 'yar Hafsat Idris. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.